Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Haruna, wato har yanzu wannan yarinya tana bibiyar ka ko? Wato har kemis ɗin da take biyo ka.
Ai kaka zan yi wallahi in kashe kasa, ai kaka zan yi kashe kasa ta wallahi.
Daɗin Kowa.
Salamu alaikum.
Oga, Karfa mu nuna musu 'yan sanda ne muka zo neman sa.
Eh? Baƙi ne kuka yi. Baƙi kuka yi. Amma alaikum salamu.
Sannu ku bayan Allah.
Yawwa, sannu. Nan ne gidan Malam Kabir Makaho ko?
Eh, nan ne.
Aminu muke nema.
Aminu.
Eh.
Eh. Hausatu! Hausatu!
Haba Malam Musa, wannan wani irin kira ne haka ke ta kwala min kira sai ka ce kiran mafarauta.
Ni ne nake yin kiran mafarautan?
To gani na yi ka dage tun ƙarfinka sai kwala min kira kake yi. Hmm? Wallahi ni na zaci ma ko wani abu ne ya faru, shi yasa na fito da hanzari na.
Karɓi wannan kuɗin.
Ba dai kana nufin wannan 200 da ita ce za mu karya ba, kuma mu yi cefanen abincin rana.
Na ce ki karɓa ko?
Na ansa, amma na menene?
Waɗannan kayan nake so ki wanke mun yanzu yanzu ɗin nan kafin in dawo.
Na wanke maka fa kace Malam Musa. To da a farko ma da kaga na wanke maka kayanka farkon tarewa ta gidan nan. Ai wannan ma wancan lokacin dama na gani ba kai ka sa ni ba. Kayana ma wankau nake kaiwa, ma'ana wankau nake kai kayana, balantana ni Hafsatu ɗauki kayan hannuna na wanke maka waɗannan tsummokaran kayan naka.
Kayan nawa ne tsummokare?
To in ba tsummokare ba ne kayanka, menene kayan naka?
Ki iya bakinki, idan ba haka ba wallahi yanzu yanzu nan ranki zai ɓaci.
Ka san ban samu labari ba. Sai da na fito zan ɗora tukunyar shayi da ke jiya na makara. Sai ga ɗan bayar hankalinsa a tashe ya labarta min wannan mummunan labarin.
In ce ko baka leƙa masallaci da asuba ba ne ko?
Ban leƙa ba. Na ce ma makara ne. Wallahi bacci ne ya ɗauke ni. Saboda jiya da zan kwanta na sha maganin mura. Dalilin da yasa na makara kenan.
Ai Malam Hassan? Malam Hassan sai da addu'a kawai. Ba na tunanin Malam Hassan za a iya dawowa da shi da rai. Sai da addu'a kawai.
Ya haƙuri Malam Tsalha. Wannan abu ba kai kaɗai ya shafa ba, mu duka gabaki ɗaya ya shafa. Wannan rayuwa a bar tsoro ce.
Jiya jiya nan fa. Jiya jiya muka yi magana da bawan Allah nan. Har muka taɓo batun iyalin Sallau.
Allahu akbar.
Waɗanda suka yi masa wannan ta'addanci, Allah ka tona musu asiri ko su waye.
Amin ɗanta ne. Amin. Don ni wallahi ko wallahi na kasa cewa komai dangane da wannan al'amarin.
Amin.
Sai dai kawai mu yi addu'ar cewa Allah ya mana mai kyau.
Amin. Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau.
A ba da shayi.
Kai yaro, je ka, yau ba shayi kaji?
Allah ya mana mai kyau.
Yanzu Hajiya, ina ke tunanin za mu same shi a cikin faɗin wannan anguwar? Tunda mun zo baya nan, ki gaya mana inda za mu same shi.
Na rantse maka yallaɓai. Ni kai na rabon da in same ni a idona. Kwanaki sun yawa, kuma ban san inda za a same shi ba.
Ina ganin oga, kawai me zai hana mu koma ofis, in ya so in an jima ma ƙara kewayowa.
Ranka daɗe, ina da tambaya.
Menene tambaye ki?
Dan Allah, mai Aminu na yi muku?
Muna da kes da shi ne a police station na Daɗin Kowa, kuma muna buƙatar sa lalle lalle sai mun tafi da shi.
Allah ya sa ba wani laifin ya ɗunguma muku ba.
Kina ji Hajiya, kakki da hankalinki. Kawai abin da muke so ki mana ƙoƙari shine da Allah idan ya zo ki yi ƙoƙari ki dan tsayan mana da shi, in ya so mu ko kamar ko da 12 haka in an jima sai mu sake kewayowa. Ko ya gani oga?
Yes, it's okay. Za mu dawo 12. Mu je wajen da Oda Fatina ɗin nasa ko? Mu je mu duba gidansa.
Okay sir. To mun baki lafiya.
Ka dawo ko bayan.
Ki hada da wannan ki wanke mun.
Malam Musa kenan, ni fa har yanzu mamaki kake bani da kake cewa sai na wanke maka waɗannan kayan.
Au! Wato duk babatun da nake yi da wasa ma kenan kika ɗauka ko? To wallahi sai kin wanke sa satu. Domin Baraka haka take wuni a gidan nan take mun wankin kaya. Ta wanke ta goge, sannan ta wanke mun takalmi, ta kuma yi mun polish.
Baraka kace gani ta za ta iya. Ni Hafsatu ban shigo gidanka don ne maka wanki ba, wanda ne a baya ma Allah ya ba da lada. Ehe, ya kamata ka sani.
Shikenan, ni zan fita, Allah isa in dawo in tarar ki wanke kayan nan ba.
Malam Musa kenan, baka san Hafsatu ba ne.
Rabi, ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce, ina ta addu'a Allah ya sa in same ka a gida baka fita aiki.
Ban fita ba, amma fitowar wannan da kike ga na yi aikin zan tafi. Na ce dai lafiya.
To, lafiya ba lafiya ba. Mai gidan ne tun jiya da ya fita bai dawo ba. Duk inda nake tsammani zan same shi, na je yawon neman shi ko ina ban ji labarinsa ba.
Ikon Allah. Amma a yadda na san Malam Haruna ba shi da ɗabi'ar yin nisa. To amma kin buga lambar wayarsa kuwa?
Na buga lambar wayarsa, tana ta ringin ba a ɗauka ba. Da na sake bugawa ma gaba ɗaya ƙi ta ta shiga.
Wannan abu da ban mamaki yake. To amma abin da nake so da ke Rabi, a matsayina na jami'in tsaron da ya ga jiya, ya ga yau, kina ji na Rabi?
Ina jin ka Malam Musa.
Yadda sha'anin tsaro ya taɓarɓare a wannan garin namu, kamata ya yi kai tsaye ki wuce ofishin 'yan sanda, ki kai musu report cewa ba ki ga mai gidanki ba.
Ofishin 'yan sanda kuma Malam Musa?
Ƙwarai kuwa, domin duk wani abu da kaje ya dawo a wannan garin a tafin hannunsu yake.
Inna, inna, inna.
Binta, lafiya me ya faru, ina malam ɗin?
Eh, Yana ƙofar gidan Malam Hassan, na ga ma an taru mutane kamar mutuwa aka yadda mota 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ya faru a ƙofar gidan Malam Hassan ɗin?
Wai na an ce wasu ne suka yayyanka shi.
Wa suka yanka?
Malam Hassan ɗin.
Hasbunallahu Wa ni'mal wakil.
Haba Sailuba, sai ka ce wacce baki sanni ba. Ai tunda na ce sai na binciko gidansu, wallahi sai na binciko gidansu. Wallahi, wallahi sai na binciko gidansu. Ai tunda na ce miki sai na binciko gidansu, wallahi sai na gano gidansu. Kuma a yau zan ruguza komai wallahi. Shikenan Sailuba, sai an jima zan kira ki in gaya miki yanda na shirya wannan gadar zara. To shikenan yau sai an jima Sailuba. Yawa mai adaidaita nawa ne zan biya ka?
₦100 ne kuɗin ki hajiya.
To idan ba za ka damu ba ko za ka jira ni ba zan daɗe ba zan ɗan ansi saƙo ne sai kai ni wani guri daban.
Zan jira ki mana hajiya tunda biya na zaki ba.
Biya mai kyau ma kuwa.
To shikenan kar ki damu ina jiran ki.
Ɗantani, wallahi yanzu da na wuce ta ƙofar gidan iyalansa sai kuka suke yi har yanzu ba su daina kuka ba.
Ai dama zai wahala iyalansa su iya samun kwanciyar hankali yanzu. Wannan masifa da mai kama. Ai sai dai kawai mai ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin Bukar. Amin.
Ka ga cincirin da mutane a ƙofar gidansa kuwa? An cika an shimfiɗa tabarmi. Jama'a da yawa an zauna ana ta alhini.
Ka san Malam Hassan, ai mutum ne na mutane. Dole jama'a su ji wannan lamarin.
Can na gano ma tsohon sirikinka a can, Kabiru Makaho. Har na baro gurin na taho nan bai bar gun ba.
A kware da ka ce tsohon sirikina. Me ake da hali irin na Malam Kabiru? Allah sa dai ba fara ya je musu wajen ba.
Ɗantani mai hali yana fasa halinsa ne?
Eh?
Allah ya Allah ya kawo mana ɗauki.
Sai dai Aisha ne.
Yauwa ga daktan ma ya fito. Dakta an wuni lafiya?
A lafiya.
Awon lafiya.
Lafiya.
Mun zo duba Malam Hassan ne.
To.
Mun tambaya a wajen masu ba da kati sun ce mana yana cikin ɗakin tiyata. Shine ko za mu iya samun ganin sa yanzu dakta?
Gaskiya ba za ku samu daman ganinsa ba. Don yanzu yanzu na aka fito da shi daga ɗakin tiyata.
Allah sarki. To Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Allah ya tashi ka faɗi Malam Hassan.
Kai, yaushe rabonka da zuwa makaranta?
Tun wancan watan malam.
A'a. Ai rijista da na duba tun da aka dawo makaranta baka dawo ba sai yau. To shine abin da nake faɗa muku. Dukkanin mai son ganin albarkar ilimi to ya juri zuwa makaranta. Domin wannan ɗabi'a ta rashin zuwa makaranta ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Malam ai haƙuri.
Ah, wa alaikum salam.
Ai na kwana.
Lafiya lau.
Malam kai ba.
To wane ne?
Wani mutum ne malam, ni ma ban san shi ba.
A to ka je ka ce shigo.
To malam.
Don haka nake faɗa ma kai kanka faɗa. Gara tun wuri ka riƙa zuwa makaranta domin in baka zuwa wata rana sai ka yi da na sanin hakan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum. Salam. Suna gidina a gidan namu kuma? Sannun ku da zuwa. Zauna. Sannun ku da zuwa.
Yawa sannu. Allah ya Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ina kwana?
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ya gida ya yara?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ina su Alawiya ina su Kande?
Alawiya ta tafi kasuwa siyan kayan ƙunshi. Ita kuma Kande tana gidan Uwale.
Allah sarki.
Wallahi. Dama ba wani abu ne ya kawo ni. Na zo ne neman Ibrahim. Ko Allah ya sa ya ga Aminu, kwana biyu ban ga Aminu ba. Bai shiga gidan ba. Shine nace bari in zo in sami Ibrahim in tambaye shi tunda shi koyaushe suna tare.
Wallahi ni yau Ibrahim duk yau ma ban sa shi a idona ba.
To yanzu kina tunanin akwai wajen da ya kamata in same shi?
Sai dai ko ki bi ta jikin shagonsa da ke gidan ilimi itace, ko Allah zai sa ki gan shi. In kuma baki gan shi ba, in ya so idan ya zo sai in turo miki shi.
Yauwa, dan Allah ki taimaka ki turan shi.
To shikenan ba matsala to To shikenan ku gaida gida.
Na gode. To ni zan koma. Sai to na gode sai an kwana biyu.
Allah ba mu alheri. To shikenan.
To Malam Awal, ban ƙi ta taka ba, amma ka sani lamarin da ya sa aka tafi da Malam Muktar ba fa ƙaramin lamari ba ne.
Na sani malam. Ni dai alfarmar da nake nema a gurinku
Don Allah ku taimaka hukumar makaranta ta shiga lamarin. Ƙila idan kuka shiga abubuwan su zo da sauƙi.
To, abin ne da kamar wuya. Amma fa ka sani harkar bincike da bin ƙwaƙwafi na hukumar 'yan sandan ciki ba ƙaramin lamari ba ne, abu ne mai wuya. Amma ku sai gode wa Allah ma kun gano a inda yake. Amma wani maƙwabcina da aka ɗauke shi har yanzu ba a san inda yake ba. Wasu ce yana ofishinsu na jiha, wasu ce yana ofishinsu na ƙasa. Haka dai abin yake ta tafiya.
Haka ne, amma yana ofishinsu na nan. Amma duk da haka ba mu samu damar ganinsa ba. Har ka so ka ga yadda mai ɗakinsa ta tashi hankalinta. Kwana take tana yi mana kuka.
To Malam Awal, abin da ya kamata dai yanzu zan ƙoƙarin ga na samu principal mu tattauna. Abin da hukumar makaranta take ganin za ta iya don ta taimaka akan wannan lamari, za mu gwada insha Allahu.
Yauwa Malam Habu, don Allah don Annabi a taimaka mana.
To insha Allahu, kuma zan yi ƙoƙari in sanar da kai ko da ta hanyar waya ne a abubuwan da ake ciki ɗin da izinin Allah.
Masha Allah.
Hajiya, ya kika ga aikin ya yi miki ko?
Kai, gaskiya sun yi kyau. Yanzu saura ɗayan kenan ko?
Eh, shi ma mun gama da shi. Yawwa, ga shi ko?
Kai, gaskiya ya yi kyau shi ma fa. Yawwa, yanzu nawa ne ragowar balas ɗinka?
Eh, saura cikon 1,200.
Aha ba. Ina laifin ma in cika maka 1000, ba ka son mu zama kwastoma ne da kai?
To shi kenan, ba matsala, ki ba da 1,000.
To shi kenan, na gode sosai.
Bari in baki envelope ko?
Okay to. Yawwa. Mai napep! Mai napep! A'a, ya bacci haka?
Ya haƙuri Hajiya. Wallahi Hajiya, na ɗan sa kiɗan nan ne kuma bacci ya ɗan ɗauke ni.
Kuma kawai sai ka kwanta kana bacci. Yanzu ma ba dai ba wannan ba, ka san ina zaka kai ni yanzu?
A Hajiya, sai kin faɗa.
GRA zaka kai ni wajen Plaza.
To shikenan Hajiya.
Waya kunna.
Bari mu je.
Yaya Aminu,
Menene?
ina ce tun ɗazu take neman ka.
To me ya faru?
Wallahi ban sani ba. Inna, inna, ga yaya Aminu ya shigo.
Na'am. Yana ina?
Yana ɗakinsa.
Mu je. Aminu,
Na'am, menene?
fito, ina son ganin ka.
Gani.
Da kai ina kake? Magana fa nake yi da kai ko?
Daga ɗakin Kamal nake mana.
Me koyo 'yan sanda suka zo neman ka?
'Yan sanda kuma?
Bismillah. Sannan ki. Ki haƙuri na bakki ko? Wallahi yau ni kaɗai a gida, mai aikin mu ta raki Hajiya hospital. Ni kaɗai nake ta kula da girke-girke. To ga ruwa ki sha.
Na ba komai.
Amma sai na ga kamar na san fuskan nan. Amma kuma na kasa tuna ina muka taɓa haɗuwa.
Sunana Salma. Naziru bai taɓa baki labari na ba?
Oke, to ko ke ce ƙanwan Anti Kubura, ma'ana ƙanwan Nazir.
Ni ba ƙanwarsa ba ce.
To ya kuke da shi?
Ni ce wacce Nazir zai aura.
Nazir? Wai wane Nazir ɗin ke kike nufi?
Nazir wanda kika sani.
Ba zan gaji da yi maka nasiha ba. Ya kamata ka gyara halayenka. Abin da kake san bai dace ba.
Ni fa na san fa ba abin da nake wanda ba daidai ba fa. Idan ma wai zuwa aka yi gaya miki ina yin wani abu wanda ba daidai ba, to shari'a aka yi mu.
To na ji. Me dalilin da yasa 'yan sanda suka taso kafa ya kafa suka zo har ƙofar gidan nan neman ka? Eh? Magana nake maka, kai mun bayani mana.
Ni fa na riga na gaya miki ba abin da na yi musu fa.
Ya kamata Aminu ka shiryu. Ka zubar da wannan gurɓatattun halayen da ka je ka ɗauko a waje. Ba za ka ga daidai a rayuwa ba in baka canja halayenka ba. Ya kamata ka kula da rayuwarka, Aminu. Ka taimaki kanka.
Amma to ai ni na san duk abin da nake yi daidai nake yi.
Daman na san biki sani ba. Don haka shine na zo in sanar da ke, ki kuɓuta daga yaudarar da Nazir zai miki.
Amma ni wannan abun fa ya bani mamaki. Saboda ni na ga Nazir har iyayensa ya turo sun zo sun ga iyayena, har ma an tsaida magana akan aurenmu. To ya kuma yanzu zaki zo min da wannan zancen?
Wallahi hakin bani dariya. To bari in ɗauko miki mai ɗungurungum ki ganin ma idonki. Me ke ganin wa idonki?
Iyalan gidan Malam Bello da na suna farin cikin gayyatar ɗaurin auren Nazir and Salma.
Kin ga shaida ko? To yanzu haka mun fara raba aibin biki. Bikina ya rage sati 3 da Nazir. Don ki tabbatar da Nazir yaudarar ki zai yi. Idan kuma kina da shakku, ga waya a kira shi, ki tambaye shi, sai ki tabbatar da magana da nake gaya miki gaskiya ne. To shikenan, ba ma wannan ba, kin ga rana ta yi, bari in zo in tafi saboda shirye-shiryen biki. Yawwa, so da Allah ina son in faɗa miki, idan kun yi waya da shi, za ki iya faɗa mishi ki ce Salma ta kawo miki katin gayyata. Don haka sai kin zo gurin biki, na bar ki lafiya.
Kai, wallahi kamun kun bani tsoro da Allah. Kai, wai ya aka yi, me ke faruwa ne? Kai, kulawa sun fara bin sawun.
Hazatu! Hazatu!
Malam Musa, ka dawo kenan.
Kwarai kuwa.
San da dawowa.
Yanzu dan wulakanci da rashin mutunci, kayan nawa da na baki ki wanke mun, Su ne kika bar su a nan, ƙura ta sake barbaɗe su? Wato kin nuna min a matsayina na mijinki ban isa in sa ki aiki ki ba kenan.
Haba Malam Musa, ya kake ɗaga mun murya haka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Yanzu fa bacci nake yi, ka zo ka ɗaga min hankali, ka tashe ni a bacci. Eh? Ka riƙa ƙwala min kira, kamo da ne gundume mai sata.
Lallai Hansatu wuyanki yayi kauri, ni kike faɗa wa irin wannan maganar? Laifina ne da na baki kika sake a gidan nan.
Kwata-kwata da na sani da ban shiga wannan sabgar ba wallahi. Haɓa. A shi gaba ɗaya na kasa samun sukuni da kwanciyar hankali.
Allah yi wa mutane shiru banza matsoraci kawai a jawo. Rambo, babu wanda ya isa ya kama mu. Ya rantsi da Allah Rambo, mun fi ƙarfin a kama mu. Ba wani ɗan iska.
Me kake nufi?
Wato, za mu ɗage ƙafa. Wato, za mu ja saɓa. Ni ya tsana. Idan abubuwa suka lafa, shi ne sai mu. Ka gane ai.
Kin yi kuskuren shigowa gidan nan. Domin gidan soja akwai doka da oda, ba gidan farar hula ba ne.
Malam Musa kenan. Wai ni Hafsatu mai kayi na yi, ni ake wa barazana. To wallahi ba dai ni ba, sai dai kai wa wata.
Ko ki ɗauki kayan nan, ki wanke, ko kuma in nuna miki ko ni wane ne.
Sai dai mu nuna wa juna. Na fahimci a iya tsawon zamana da kai a gidan nan ka kasa fahimtar wace Hafsatu. Baka san wace ce Hafsatu ba.
Haka kika ce?
Yes, Musa kawai.
Ai shagon? Eh, shine shagon.
Na ga buɗe maki.
Bare ma kamar da mutum a ciki ba.
Tura mu ƙofar. Tura mu. Kai! Fito daga cikin ɗakin nan. Fito, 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 fito. Fito, na ganka, ko motsa ka kai.
Yana ciki ko?
Fito. Za ka fito, kai ka ɗauka ma za ka tsere hukuma?
Oga, oga ko shiga fito da shi ne ne?
Wallahi ƙarya kake don ubanka. Shiga ka fito da shi.
Allah can me zaka wani shigo mutane ko sallama babu daki.
Uwani ce ta ce in kawo maka abincinka.
Ajiye a nan ka tafi. Wallahi ƙara shigo min daki ba kai sallama sai na karere ka.
Gaskiya ko yaron nan mugun mahaukacin jakin yaro ne. In ban da tsabar iskanci ma kai ma irin ya za ka dinga barin irin wayannan ajawunan yaran suna shigo ma cikin ɗaki. Ka duba fa ka ce a wani network ɗin kai na ya ɗauke one time. Ji nake kamar an juya mun ƙwaƙwalwa ta. Haba da Allah.
La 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 la, wai wai wai, ni kada ka, wallahi zaka gani ne, wallahi zaka gani. Wai wai.
Me kake nufi ne?
Afa za mu zuba mana.
Allah ko ci da Allah jawo. Da Allah zo mu ware idan zaka zo mu ware kana magana a fashi za ka yi.
Yes. Hansatu, ni kike wa irin wannan rashin mutuncin?
Muka yi wa juna dai.
Wannan rashin mutuncin da kike tatukawa a gidan nan ya zo ƙarshe. Tun da ban isa da ke ba, zan sauwaƙe miki, in haƙura da ke, in nemi mace 'yan mutunci wacce ta san mutuncin aure, In aura.
Ai baka isa ba, babu inda zani. Ehe, babu inda zani. Yanzu ma na fara jin daɗin gidan.
Dole ku ki fita ki bar gidan nan. Tunda ba gidanki ba ne.
To dodon koɗi, sarkin gida, kar ka manta kai soja ne, ni kuma matar soja ce, auren soja baya mutuwa.
Wannan da kenan kafin in yi ritaya. Amma yanzu na riga na yi ritaya. Na baro bariki. Dole yanzu idan na sake ki kin saku. Dole kuma ki fita ki bar min gidana.
Ai dai mu gani.
Da Allah ki haƙuri Allah bai. Kai dai iska ko? Eh, wato kai mai ɗan rainin hankali ko? Mu je ƙofar shagonka, muna kallon ka a cikin shagon, muna maka magana, kai banza da mu. Mu za ka raina hankali? Kai akwai wani saurayi a cikin wannan gari daɗin kowa da za mu je kama shi, ya ce ba zai fito ba? Ba a yi shi ba.
Ka san wani abu, oga? Ka san yaron nan ba wannan karin ne aka fara kawo shi police station ɗin nan ba?
Okay.
Wannan na biyu kenan aka kawo shi police station ɗin nan.
Okay.
Ƙwarai makwa.
Ai ban gane shi ba.
Shi ne dai.
Ba ma yau ne zo su da farko ba.
Zuwansa na biyu kenan.
To wannan kaɗan ka gani wallahi sai na suburbuɗe shi iya suburbuɗe a cikin sel. Wallahi sai ya gane kwata. Ba ni na ce ka je ka haura gidan mutane kai musu sata ba. Ka ji ko? Gobe ma ka ƙara haura gidan mutane ka je kai musu sata. Za ka gane kwarka. Ka rubuta duk bayanansa. Ba za mu bar shi gurin ubansa.
Wannan abu da ya faru ga Malam Hassan yana da matuƙar tashin hankali gaya.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Dole ne mu sa ido akan abin da yake faruwa a wannan gari na daɗin kowa. Ko ba haka ba?
Hakkun.
Tashi ka je ka kira mun bakon Bafulatinin nan.
To ranka dai.
Ka ce ni ne nake kiransa da kaina.
An gama ranka dai.
Dole ne mu ci gaba da faɗakar da jama'a akan su sa ido ga mutanen da suke hagun ɗinsu damansu. Ku sani kuma a wannan zamanin babu wanne ya huce a yi masa irin abin da aka yi wa Malam Hassan.
Ƙara shiga min gaba rayu sai na sha da kai.
Me ke faruwa ne?
Wannan sokon Bafulatinin daga ce mai gari na kiranka ya fara surutu. An gaya mana daji ne?
Shi ne nake jin halin ku?
Shi ne.
Na shi ka ƙara tsayawa a nan. Aradu ka ƙara tsaya na aradu sai na buge ka.
Kai, kai, kai. Jauro, zona, zona nan. Samu waje nan ka zona.
Aradu wannan da a daji ne, shi ne na kashe shi aradu.
Kai, ya isa haka. Ko nan an gaya ma dajin ne. Ai nan birni ne ba daji ba ne.
Oga, ka kai shi ƙarfe kenan.
Tun yaushe na auna shi.
Ai mutumin banza ne yaron nan.
Shi ba mara kunya ba.
Ha.
Mu yana tunanin a wannan garin na daɗin kowa akwai wanda zai rena mana hankali.
To ai zai gane kuransa don zai gane cewa shayi ruwa ne. Wai oga, na ce ba fa ba mu koma wajen nan ba fa.
Kamar me fa?
Ɗazu ba mun je gidan Malam Kabiru Makaho kamo yaransa ba, muka ce za mu koma, kuma kaga ba mu je ba, sannan kuma ba mu koma gidan abokin nasa da muka ce za mu je Barambo ɗin nan, kaga duk ba mu je ba.
Kofar Maruci?
Yasa.
Wallahi ba zan iya ba, yunwa nake ji. Dan ciki na ruwan nan da nake shayin da kasan ana tsatsaga min cikin haka nake ji.
Awa oga, to oga in haka ne ka kawo kuɗi mana a je wajen wajen na Allah a je a siyo ma irin haɗin da aka ma jiya. Ai kaga sai ka wartsake.
Ai a wannan karnin yanda wata ya raba gida biyu?
Eh mana.
Ai ba madanna Allah ba. Ko BIP da nake zuwa na garin daɗin kowa in ci abinci sai in akwai wadata. Amma yanzu gari kai ka san yanda wata yake, wata in ya kai rabi.
Ƙwarai ba kuwa.
Ai na zuwa wani restaurant, ai ba zan iya ba wallahi.
Sai oga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku yau.
Yawwa, sanda zuwa Hajiya.
Yawwa, na'am.
Bismillah.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Ke ce wata kika zo akan maganar watan mijinki ko?
Eh, ni ce.
Ke? To dama na yi magana da DPO akan watan mijin naki, ko ba ka ba ne?
Haka na ce. Dama bai saba irin wannan tafiyar ba ne ya je ya daɗe haka.
To alhamdulillah. Allah ya kiyaye gaba. Na yi magana da DPO. DPO a gabana ya kira state headquarter. Wato hukumar 'yan sanda ta jiha baki ɗaya.
Mm, eh.
Ya kira ta. Sun yi magana da su, an tabbatar da cewa a dai yau Babu wani mutum wanda ya wuce mutum ɗaya rak mai suna Haruna Salihu wanda 'yan sanda na farin kaya suka yi gaba da shi, suka kai shi hukumar 'yan sanda don bincike a kansa bisa sakamakon a mutanen gari da suka kawo ƙorafi a kansa na rashin yarda da aminci ga abubuwan da yake musu. Wannan shine kawai.
Yallaɓai, ai mijina ne.
Shi Haruna Salihu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi?
Wallahi da Hajiya ban sani ba kuma ban san me dalili ba.
Idan muka kaddara wannan ita ce taswirar garin Daɗin Kowa, ta yaya kuke ganin za mu daƙile abubuwan da suke faruwa? Abubuwan suna faruwa nan da can. Ga abin da ya samu limamin babban garin nan. Ga hari da aka kai kan motocin hukumar agaji. Ta yaya kuke ganin za mu fuskanci wannan matsala?
Sa, ta hanyar yin aiki tuƙuru da kuma haɗa hannu da sauran jami'an tsaro.
Wannan abu ne mai kyau. Shi ne dalilin zuwa na. Akwai sababbin dabaru da za mu yi amfani da su na kama masu laifi.
Sa, game da mutanen da muke zargi.
Ina sane da wannan. Idan za ku kama mutum, ku tabbatar kun yi bincike sosai a kansa kafin ku kama shi akan zargin da kuke yi masa. Idan ku ba haka ba, to za ku kama mutanen, za ku je ku kama, za ku kama mutanen garin nan gaba ɗaya marasa yadda za mu sa su a sayar. Mutum uku daga cikin mutanen da suke hannunmu, Muktar Sani, Haruna Salihu, Balagoga. Ban ga dalilin bincikenmu ya nuna cewa ba su da hannu a cikin wannan. Saboda haka za mu sake su. Ban ga dalilin da za mu riƙe su a hannunmu ba. Ina fata kun fuskance ni.
Yes, sir.
Fillo, ya kamata ka nemi gidan haya ka koma saboda ka daɗe a wannan wajen.
Arajin Allah ba inda za ni. Ai mun samu waje mai daɗi. Yanzu kwanan nan zan aika su ba fajo su dawo da sanunsu mu ci gaba da ɗaure su muna zaune suna kusa da ni.
Jawo, ana cewa ka tashi kana ce za ka kira wasu? Washin kai wani irin mutum ne kai?
Ba na shi kaka ƙara samun zanshe a cikin zanshe na ba? Aradu ka ƙara ka soke ni aradu zan.
Hudu, yayin da shi kawai. Fulani, ka nemi gidan haya ka koma tare da kai da iyalinka. Akwai gidaje da aka gina na haya, ka koma can tare da su.
A inda ka daina wannan zanshe kawai ka daina, aradu ba inda zan yi.
Haba Fulani, wannan fa mai gari ne fa. Ya kamata idan yana yin magana, ka rinka girmama abin da yake cewa.
Nake ƙarya yake? Yake in tashi nake ba inda zan yi.
Ƙyale da shi kawai, na san abin da zan yi. Ina zuwa.
Jawo, nan gidan ba gidanku ba ne ba fa. Gidan mai gari ne. Kuma ya ce ka tashi, tun da ya ce ka tashi wallahi tallahi sai ka tashi.
Ba na shi kaka ƙara samun zanshe a cikin zanshe na ba?
Kai fille, ba za ka gaya maka ba, ba ka nake ji ba fa.
Ku dakata, ku dakata. Ya wannan abin yake nema ya zama tashin hankali haka?
Karbi da nin buge shi da Allah. Karbi da nin buge shi.
‘Yan mata, zo.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Kar ki yi min wata fassara daban. Ina so in taimaka miki ne kawai saboda ina jin ki kamar sista na.
Bai kamata a ce mace kamar ni, budurwa kuma bahaushiya, ta zauna irin wannan wajen ba. Ka je ka ba wa wata ofan kawai, ni na haƙura.
Amma wallahi yarinyar nan baki da kirki. Yanzu shikenan ki zubar da wannan daman kenan?
Lalle wuyan Hansatu ya isa yanka.
Yanzu shikenan. Eh, mu da gidanmu ba mu isa mu sakata mu wala ba kenan.
Lokacin da matan nan tana jiyar da kai daɗi, Malam Musa, wa ya sani?
Yawwa!
Yalla bai mene?
Yake ka kawo.
Yalla bai mene?
Je station.
Yalla bai. Yalla bai.
Shi zo.
Me muku yalla bai?